Hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai mutane fiye da miliyan 17 da ke fuskantar matsananciyar yunwa a yankin arewacin Najeriya. Najeriya, Jamhuriyar Benin da kuma tare Jamhuriyar Nijar za su ƙarfafa haɗin gwiwa su domin yaƙi da ayyukan ta'addanci. Yayin da mahukuntan Siriya suka sanar da tashin bam a wani wuri na cin abinci da ke birnin Damascus. Muna ɗauke labaran wasanni. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan labari daga jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya, inda gwamnatin yankin ta sanar da gudanar da zama da shugabannin ɓangarorin kabilu da rikici ya barke a tsakaninsu a karamar hukumar Rafi ta jihar domin tattauna hanyoyin da za a gaggauta kawo ƙarshen rikici. Kwamishinan harkokin makiyaya na jihar, Umar Ahmed Rebe, ya yi wa wakilin Ismail Karatu Abdullahi ƙarin haske kan yadda zaman ya gudana a jiya Alhamis.
Mun zauna mun tattauna da mutanen da ya kamata mu tattauna. Mun roƙi mutane su yi hankuri. Kowa ya koma ya magana da mutanensa a gida. Kowa ya tsaya inda ya kamata ya tsaya, kada ya wuce wuri. Gwamnati ta riga ta shigo ciki, kuma jami'an tsaro za su shigo su ɗauki matakan da ya kamata su ɗauka.
To dama ɓangarorin guda biyu ne ke wannan rigima, ɓangaren kabilar Kamuku da kuma su Fulani. Jagororin suna daga cikin waɗanda kuka tattauna na ɓangaren Fulani ne yace Allah da su.
Shugabannin su ne muka yi magana da su. Ai kowane al'umma na da shugabanni. Su tabbatar da cewa kowa ya tsaya inda yake tsaye, don Allah kada ya ci gaba da ɗaukan doka da hannu. Hukumomi sun shigo, gwamnati ta shigo, kuma jami'an tsaro za su shiga su ɗauki matakan da ya kamata.
Bayan wannan tattauna, menene mataki na gaba kuke ganin za ku ɗauka?
E to, mataki na gaba da farko, in abu mutanen da suke zama shekara da shekaru ba lokaci ba wanda ya fi ƙarfin doka, kuma hukumomi suna nan. Duk wanda ya aikata maka wani abu da baka ji daɗi ba, kai karan shi wurin hukuma. So a guji ɗaukan doka da hannu. Za mu shiga mu yi sulhu, mu duba yiwuwar kada a ƙara samun irin wannan abu. Wanda ya ɗauki doka da hannu kuma, hukumomi su ɗauki doka a kai.
Tattaunawa kenan da kwamishinan harkokin makiyaya na jihar Neja, Umar Ahmad Rebe, da wakilin mu Ismail Karatu. A Najeriya dai, hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ta ce akwai mutane fiye da miliyan 17 da ke fuskantar matsananciyar yunwa a yankin arewacin ƙasar, wanda ke da nasaba da matsalolin tsaro da ya dabaibaye wannan yankin. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Wani rahoto da WFP ya fitar a jiya Alhamis ya ce yanayin yunwar da ake fuskanta a sassa tara na jihohin arewacin Najeriya shike matsayin mafi muni da aka fuskanta cikin shekaru 20 da suka gabata. Yana mai gargaɗin cewa rashin ɗaukar matakan da suka kamata kai tsaye zai sake ta'azzara matsalar. Rahoton na WFP ya yi nuni da ƙaƙƙarfar alaƙar da ke tsakanin matsalolin tsaron da suka dabaibaye yankin na arewacin Najeriya da kuma matsalar ta yunwa da ƙarancin abinci. Yana mai nana ta cewa magance matsalar ta tsaro tamkar warware matsalar ƙarancin abinci ne da kuma cire mutane daga ƙangin yunwar da suke fama da shi. Wannan rahoto na WFP kai tsaye ya sake fayyace ta'azzarar matsalolin tsaro a ƙasar ta yammacin Afirka, inda 'yan ta'adda ke cin karensu babu babbaka a yankin arewa maso gabashin ƙasar. A gefe guda, 'yan bindiga ke nasa ta'adin a jihohin arewa maso yamma, ɓata garin da dukkaninsu ke kisan manoma babu ƙaƙƙautawa, lamarin da ya ƙasar ayyukan noma a yankin, duk da kasancewarsa jagora wajen samar da abinci a Najeriya.
A jiya Alhamis ne ministan tsaron Najeriya, Janar Musa Christopher mai ritaya, yayin zantawa da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP, yake mai bayyana irin ci gaban da aka samu tsakanin Najeriya, Nijar da Jamhuriyar Benin a yaƙi da ta'addanci. Janar ɗin yana mai cewa ƙasashen za su yi aiki tare da kuma musayar bayanai, duk da cewa tsawon lokaci ana samun ɗauki daga kowane ɓangare. Tun a shekara ta 2009 ne Najeriya ke fama da wannan matsalar ta'addanci, wanda a ɗan tsakanin nan ya ƙara faɗaɗa kenan zuwa wasu yankuna da kuma ƙaruwar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A Najeriya da wata babbar kotun da ke birnin Abuja ta ba da umarni a jiya ƙwace wasu kaddarori mallakin tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman da aka yankewa hukunci. An da yankewa tsohon ministan hukuncin ɗaurin shekaru 75. Alƙalin ya kuma buƙaci hukumar EFCC da ta fitar da sanarwa mai ɗauke da hatiminta da ke tabbatar da ƙwace kaddarori na wucin gadi a cikin wata jarida ta ƙasar. A Burkina Faso, ofishin babban kwamishinan kare hakkin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda Volker Turk ke jagoranta, ya tabbatar a jiya Alhamis cewa zai rufe ofishinsa a ƙasar a watan Nuwamba ƙarshen wannan shekara. Matakin da ke zuwa biyo bayan umarnin hukumar ƙasar na ganin wannan hukuma ta dakatar da ayyukanta sanadiyar wata sanarwa da ta yi na kira ga shugaban ƙasar, Kaftin Ibrahim Traore, na ganin ƙasar ta Burkina Faso ta mutunta dokoki da suka jibanci kare hakkokin bil'adama. Gwamnatin ƙasar Ghana ta ware CD miliyan 500, kwatankwacin dala dubu.
255 domin tallafa mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a ƙasar. Mu'amali ɗan tata ɗan ƙungiyar farar hula a ƙasar Ghana ya yi mana tsokaci a kai.
Abu ne da zai taimaka saboda mutane da yawa wasu sun rasa ainihin komi da komi su, wani riga da wandon da abun da ya saura da shi kenan. So kan haka shugaban kasa ya ga kamar ya kamata ya taimaka ma mutane sa, kuma ya yi niyya zai taimaka, kuma Allah yarda za a ɗau matakai yanda ya dace a kiyaye faruwan irin wannan abun nan gaba. Saboda shi abu ne da muka yaba ƙwarai da gaske, mun yaba da irin yadda ya ɗau gaggawa ya ɗaukan wannan mataki na ya taimaka ma al'ummansa. Al'umman kasa sun yi murna ƙwarai da gaske. Sannan kuma mataki na gaba da za a ɗauka kuma ya bari kowa ya fahimci kamar duk wanda ke kan hanyar ruwa, kai da kai gini ka tare hanyar ruwa ko kuma ka aje wani kwantena ko wani abu da yake kan hanyar ruwa, za a zo a cire shi ba sani ba sabo, za a ɗau matakin da ya kamata saboda a kiyaye afkuwar wannan abun gaba. Kuma insha matakin da ya ɗauka mun gode ƙwarai, al'umman kasa kuma sun farin ciki da wannan mataki insha Allah.
Muallim ɗanta take na ɗan ƙungiyar farar hula a ƙasar Ghana. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Adadin waɗanda suka mutu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a hukumance sakamakon kamuwa da cutar Ebola ya zarce sama da 400, a cewar alƙaluma hukumar da aka fitar a jiya Alhamis. Cutar mai saurin yaɗuwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 438, inda mutane 1,406 ke ci gaba da samun kulawa a asibitoci, kamar yadda rahoton hukumar sa ido kan cutuka na yankin ya tabbatar. A ƙasar Gini Kunakari, kotun ɗaukar ƙara a jiya Alhamis ta sanar da sassauta hukuncin ɗaurin kurkuku na tsohon firaminista Ibrahim Kasori Fofana daga shekaru 5 zuwa shekaru 3 na watanni 9. A haka kotun ta soke hukuncin ɗaurin da aka yanke masa na satar kuɗaɗen gwamnati, amma ya amince da hukuncin da aka yanke masa na wadata ƙasar da kuma halatta kuɗaɗen haramun. Sake duba wannan hukuncin da kotu na zuwa ne biyo bayan da buƙatar masu kare tsohon firaministan wanda ake ci gaba da tsarewa. Baya ga hukuncin ɗaurin, kotu ta umarce shi da ya biya gwamnati tara ta dala biliyan 3 tare da ƙwace wasu daga cikin kadarorinsa. Mahukunta a ƙasar Siriya sun sanar da tashin bam a wani wurin cin abinci da ke birnin Damascus, inda mutum shidda suka rasa rayukansu yayin da wasu 22 suka jikkata. Hawa Haliru ta haɗa mana rahoto a kai.
A jiya Alhamis ne bam ya tashi a wani wurin cin abinci da ke birnin Damascus, a wani ne da shugabannin Siriya ke ƙoƙarin daidaita lamura a ƙasar bayan yaƙin fiye da shekaru 10. Wannan shine tashin bam mafi muni da Siriya ta gani a 'yan kwanakin nan tun bayan wani hari da aka kai kan wata majami'a a bara. Kawo yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin kai wannan hari da ya afku a kusa da ginin ma'aikatar shari'ar ƙasar, lamarin da ya jefa tsoro da fargaba a birnin. Muhammad Aldabi, wani mai shago a kusa da wurin da bam ɗin ya tashi, ya ce wannan hari ya tuna musu da irin tashin bama-bamai da suka saba ji lokacin yaƙin basasar Siriya na kusan shekaru 14. Gwamnan Damascus Mahir LDB ya ce an ƙaddamar da bincike kan lamarin kuma za a hukunta waɗanda ke da alhakin kai wannan mummunan hari. A cewarsa, duk lokacin da al'amura suka fara daidaita a ƙasar, wasu makiya sai su fara ƙoƙarin wargaza zaman lafiyar Siriya.
A jiya Alhamis ne Ukraine da Rasha suka ɗau alkawarin ci gaba da kaiwa junan hari a wannan yaƙi da aka share kusan shekaru 4 ana yi. Rahotanni na bayyana ta yadda Rasha ta kai wasu jerin hare-hare a Kiev wanda ya hallaka mutane 25 da kuma lalata gine-gine, lamarin da ya tilasta fararen hula da dama tserewa daga muhallansu. Jami'an gwamnati a ƙasar Spain sun ce kimanin 'yancin rani 600,970,37 ne daga cikin mutane miliyan 1 da suka nemi izinin zama a Spain a cikin shirin afuwa na baya-bayan nan suka sami izinin aiki na wucin gadi, wanda haka ya ba su damar aiki a wani ƙoƙari da hukumi ke yi na haɓaka tattalin arziki na yau da kullum. Tun a ƙarshen shekarar 2025 ne hukumi suka sanar da bayar da wannan dama ga bakin haure. Karfe 7 da mintuna 10. Lokaci na sauraron labaran wasanni. Ahmed Abu, barka da shigowa.
Sannu da ƙoƙari, koci, amma na dambe ko. To, Portugal ta haye zagan 'yan 16 na gasar neman cin kofin duniya bayan doke Croatia da ci 2-1 A wasan da suka fafata jiya kuma za ta haɗu da zakarun Turai Spain, wadda ta lallasa Austria da ci 3-0. Gonçalo Ramos da Cristiano Ronaldo ne suka ci ƙwallo da Portugal ta yi nasara bayan Ivan Perisic ya buɗe a Croatia ƙwallo a mintuna na 53 bayan hutun rabin lokaci a Toronto. Kaftin ɗin Portugal Cristiano Ronaldo mai shekaru 41 ya taimaka wajen dawo da tawagarsa cikin wasan wajen rama ƙwallo a mintuna na 68 a bugun daga kai sai mai tsaron gida.
Penalty ba.
Kafin daga bisani Ramos ɗin ya ƙara ta biyu a ƙarin lokaci don tabbatar da nasarar Portugal bayan VAR, wato na'ura, ta soke ƙwallon Josko wato Gvardiol na Croatia a matsayin satar fage. To ka san na'ura ta soke, in ba ka ba da za a je 2-2 kenan. Bayan tashi daga wasa cikin wani yanayi na tausayi, Ronaldo ya miƙe tsaye ya sanya rigar Portugal mai lamba 21 a matsayin girmamawa ga tsohon abokin wasansa marigayi Diogo Jota, tauraron Liverpool wanda ya mutu sakamakon hatsarin mota kusan shekara guda da ta gabata. Ƙwallo da Ronaldo ya ci, Abdullahi Isa, a wannan wasa ya sanya shi zama ɗan wasa mafi yawan shekaru da ya ci ƙwallo a wasan siri ɗaya kwalle na gasar cin kofin duniya.
Haka.
Kamar yadda na bayyana tun farko, da wannan nasara Portugal za ta kara da Spain a zagayen 'yan 16 sakamakon nasarar da ta samu kan Austria da ci 3-0. Mikel Oyarzabal ne ya ci wa zakarun na Turai kwallaye biyu, sai kuma Pedro Porro da ƙwallo guda. Breel Embolo da dan wato Dan Doye sun taimaka wa Switzerland hayewa matakin 'yan 16 na gasar cin kofin duniyan bayan doke Algeria da ci 2-0.
A inda zani kenan.
Sosai, Embolo ya ci ƙwallo a mintuna 10 kacal da soma wasa kafin Doye ɗin ya ƙara na biyu a mintuna na 46. Da wannan nasara Switzerland na jiran fafatawa ko da Colombia ko dai da Ghana a Vancouver mako mai zuwa. Kawo yanzu Switzerland ta kasance ƙungiyar da ba doke ta ba a wannan gasa. Yau Argentina na Messi za ta fafata da Cape Verde, a Australia kuwa za ta haɗu ne da Masar, sai kuma Ghana da Colombia. Kawo yanzu tawagar Afirka 9 cikin 10 da suka haye wannan mataki, Morocco kaɗai ne ta haye zagaye na gaba. Za mu jira mu ga yadda za ta kaya wa Masar da Ghana da kuma Cape Verde, mu ga ko a cikin su akwai wanda za ta samu dama.
Ahmed Abba, wani abin lura shine ta yadda ƙungiyoyi daga nahiyar Afirka za a iya cewa suka yi ƙasa a gwiwa gabaki ɗaya.
Eh, sosai.
A gaishe ka.
To madalla.
Haka yake, kamar yadda muka saba a kowace juma'a ma, yau ma muna ɗauke da jaridar Aminiya wadda ake wallafa a ƙasar, kuma ka misali ya zanta da editan labaran al'ajabi na wannan jarida, Malam Jamilu Adamu, kan manyan labaran da ke tattare da wannan jarida a wannan makon.
Malam Jamilu Adamu, editan shafin abin al'ajabi na jarida Aminiya, za mu so kai mana ƙarin haske kan manyan labaran da jarida ke ɗauke da su a wannan makon.
To kamar yadda aka saba dai a kowane mako, a wannan makon ma babban labarin jaridar Aminiya na cewa ne lemon flavor abinci ko guba. To wakilan Aminiya sun ziyarci wasu kasuwanni inda suka gano nau'ukan lemun zaƙi na sinadari, sannan kuma akwai rahoton da muka yi akan yadda muke samun ciniki, wato cewar wani mai sayar da irin wayannan kayan haɗa lemun, sannan kuma menene illar lemon flavor, shi ma dai yana cikin rahoton. Sannan kuma a cikin wasu manyan labaran namu kuma akwai wani labari shi ma da muka yi da ke cewa halin da makarantun 'ya'yan makiyaya ke ciki. Bincike ya nuna cewa akwai makarantun firamare na 'ya'yan makiyaya kimanin 7,000 da aka gina a faɗin ƙasa. Amma kuma Aminiya ta gano cewa a halin yanzu makarantun suna fuskantar ƙalubalen riƙon sakainar kashi daga gwamnatin tarayya da ma na jihohi. To idan ne mujallar za a ga akwai rahoton da muka yi akan ƙarancin kujerun zama a makarantun, sannan kuma akwai tattaunawa da muka yi da wani arɗon Buhari wanda ya ce makarantar ta samar da muhimman mutane. Sannan kuma da a cikin manyan labaran akwai labarin shi kuma da muka yi da ke cewa daga karatun jaridar Aminiya na auren matata. To wannan ma wani tattaunawa ne muka yi da wani makarancin jaridar Aminiya. To a cikin tattaunawa da muka yi da shi, wannan makaranci ya bayyana yadda suka haɗu da matarsa wacce suke tare a yanzu, sannan kuma ya kuma bayyana shawararsa ga masu karanta jaridar Aminiya. Idan nemi jaridar da za a samu cikakken rahoton.
To bari mu leƙa ɓangaren ƙasashen ƙetare.
To a ƙasashen ƙetare babban labarin da muka yi shine kyamar baƙi da zaman tankiya a Afirka ta Kudu. To idan ne muke da za a karanta matakin da Afirka ta Kudu ta ɗauka, sannan kuma duk a cikin shafin ƙasashen wajen akwai wani shi ma Sudan, Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira taron gaggawa. To idan ne muke da za a karanta irin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi taro na gaggawa a birnin Geneva na ƙasar Switzerland don magance halin da ake ciki kan 'yancin ɗan adam da ake takewa.
To bari mu je ɓangaren al'ajabi.
To a shafin al'ajabi babban labarin da muka yi shine kare ya shekara 12 yana jiran mai shi a gaɓar teku. Wannan kare ya shafe sama da shekara 12 yana ziyartar shingen katangar tekun Baharul Aswad yana binciken ubangidansa. Idan an nemi jaridar za a karanta waɗanne lokaci ne ya fi zama yana kallon tekun a kowace rana, sannan kuma wace irin shakuwa suka yi da ubangidan nasa. Duk a cikin labarin al'ajabin kuma ko wani rahoto da muka yi na mai shekara 74 da ta dawo da ƙuruciyarta. To idan an nemi jaridar za a karanta yadda ta bayyana sirrin kyawunta mai ban mamaki wanda yake ɗaukan hankalin jama'a da dama. Sannan kuma za a karanta ita dai wannan mata mai sha'awar kyau da yin kwalliya tun ta fara tun tana yarinya da kuma irin tsarin abinci da take ci yana cikin rahoton.
To bari mu je ɓangaren wasanni.
To a ɓangaren wasanni kuma babban labarin da muka shi ne matasan da tauraron suke haskawa a gasar kofin duniya. To idan ne muje da za a samu cikakken rahoton.
To Malam Jamilu Adamu, editan shafin abin al'ajabi na jarida Aminiya, muna godiya.
Na gode sosai.
Ga shirinmu na gaba.